Fitacciyar jaruma ta kusa da Adam A. Zango ta mayarwa da Alan Waƙa martani dangane da zungurerewar wasiƙar da ya rubuta a matsayin jaje ga Adam A. Zango. Fitacciyar jarumar wacce aka fi sani da Madam Kurede ta mai da martanin ne inda ta ce dama shi ne ya tsokale muku ido, sannan wannan ba jaje ba ne, kawai rashin son zaman lafiya ne. Idan ba manta ba, Alan Waƙa ya rubuta irin wannan wasiƙa har kashi biyu ga Adam A. Zango da kuma Zaharuddin Sani a matsayin jaje, inda wasu suke ganin bai kamata ya yi hakan ba. Shi kuma Alan Waƙa ya dogara ne da alaƙar da take tsakaninsu, inda idan ba ku manta ba, Alan ya ce, ina tuna abubuwa da yawa da suka haɗa mu da kai, kama daga kalmar shahada da yaren Hausa da zama a yanki ɗaya ga uwa uba sana'a iri ɗaya. Ina tuna haɗuwarmu a tarukan zumunci ko dandalin karɓar kambun karramawa da makamantansu. Kusan wannan dalilai su ne suka ba Alan Waƙa damar rubuta wannan wasiƙa zuwa ga Adamun a matsayin jaje. Amma a cikin martanin da aka dinga mayarwa da Alan Waƙa, musamman ma masoya Adamun, wasu suna ganin cewar wannan ba jaje ba ne, tsokana ce a siyasa, kamar yadda wannan jaruma Madam Korede take faɗa. Har yanzu dai ba mu ga Adam A. Zango ya mayarwa da Alan Waƙa martani akan wannan wasiƙa ba. Amma shi fitaccen jarumi na garin Kaduna wato Zaharaddin Sani ya mayar masa da martanin cewar ina godiya yayana. To muna nan muna kasa ido dai da kunne domin mu ji irin martanin da Adamun zai mayar akan wannan wasiƙa.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen